أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 31 ga watan Disamba, a miladiya na 2020, wanda ya rage waɗansu awa da wani abu mu shiga sabuwan shekara na miladiya. Da fatan Allah subhanahu wata'ala yadda ya nuna muna ƙarewar wannan shekara a cikin ƙoshin lafiya, ya tsare muna imaninmu ba a sace shi ba. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala da alfarman hijabin Fadima Zahara salamullahi alaiha, Allah ya kare muna imaninmu a shekara mai zuwa, kuma ya ba mu daman agazawa da dafa ma iyalan gidan annabta komi rintsi komi wahala. Kwanuka sun ja ba mu samu mun haɗu da ‘yan uwanmu ba a bisa wannan shafi, saboda waɗansu ababuwa da suke gittowa waɗanda ba zaɓinmu ba ne. Wannan shine sila wanda wata rana kuke jin sautinmu ya tsinke akan wannan shafi. Kwanuka na zagayowa na juyayi da tunawa da ranar shahadar ɗiyar annabin rahama Fadima Zahara salamullahi alaiha, wadda alkafaratul fajra rijalu Saqifa suka zalinta, suka mata kisan mummuke. Waɗannan kwanuka ne waɗanda muminai masu wulaya ga iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, suka rayar da waɗannan kwanuka da juyayi da tunawa da baƙin zaluncin da aka yi wa diyar annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce Fatima Zahara salamullahi alaiha, wadda ruwayoyi suka inganta a gun Shi'a da Sunna. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa Fatima bad'atun minni. Fatima Zahara salamullahi alaiha wata tsoka ce daga gare ni, yu'zini ma azaha, yana cutar da ni duk abin da yake cutar da Fatima Zahara salamullahi alaiha, to wannan abun yana cutar da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma haka wa'annan mutane suka kai hari a gidan ɗiyar Annabin rahama, suka keta hijabin Fadima Zahara salamullahi alaiha, suka ƙone ɗaki ko ƙofan ɗiyar Annabin rahama, wadda Annabi yake cewa babu Fatima babi, ƙofan Fadima ƙofa ta ce. Duk wanda ya girmama wannan ƙofan saboda karramawa bai ƙwanƙwasa ta ba, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake ni ya girmama domin ƙofan Fadima ƙofa ta ce. Wa hijabuha hijabi, hijabin ta hijabi wannan, duk wanda ya keta hijabin Fadima Zahra salamullahi alaiha, tamkan ya keta wani hijabi ne na Annabin rahama Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kasantuwa akwai jalsoshin da basu kasa ma 40 ba, waɗanda a yanzu Malam Sirajo Doro da Sheikh Royal suke nan ga sake sakin su, ya sa irin wannan tsarin da muka ɗauka mai tsawo da ƙurewar lokaci yanzu ba zai ba mu dama hakan ba, amma za mu yi karatuka na abin da ya shafi shahadan Fadima Zahara salamullahi alaiha, da an karar da muminai da kada su ruɗu a sace musu imani, da an karar da muminai ko ƙarfafa muminai akan su jure su dage duk ƙunci, duk zungura, duk kyara, duk laƙubban da ake rarrabawa, kada ka taɓa yadda ka haɗa maja da maƙiya iyalan gidan manzan Allah, wallahi taka ta ƙare. Ka zama riƙaƙƙe maƙiyin duk wanda ya ƙi Fadima, ka ba da wulaya cikakka ga duk wanda ya so Fadima Zahara salamullahi alaiha. Wannan yasa na kira wannan karatu albara'a min dalalati saqifa ila tamassuki bi hidayati safinatin naja. Tawaye da barra daga ɓatan saƙifa zuwa ga riƙo da shiriyan jirgin ruwan tsira na iyalan gidan annabta. Dan me? Layi ne ƙwara biyu miƙaƙƙu waɗanda ba sa haɗuwa. Saƙifa da safina wasu layuka ne ƙwara biyu miƙaƙƙu ba sa haɗuwa. Saƙifa daban, firƙa ce ta dalala. A safina daban, jama'a ce ta iyalan gidan manzon Allah, waɗanda Annabi rahama yake cewa wanda ya shiga wannan jirgin ruwan ya tsira, wanda ya ƙi shiga wannan jirgin ya halaka kowaye. Wannan yasa idan muka kalla a hankali, za mu ga a wannan farfajiya wada nake cewa layi ne ƙwara biyu da ba sa haɗuwa, as-safina wa saqifa. Wannan jirgin ruwan iyalan gidan manzon Allah ne, wannan kuma saqifa ɗin Bani Sa'ada ce ta ɓata da dalala, cibiyan da shaiɗan ya yi hidikwata, ya ƙyanƙyashe, ya yaye, inda aka yi maguɗin da ya kawo ɓata da halaka ga wannan al'umma. A wannan tafiya layi ne ƙwara biyu da ba sa haɗuwa, al'ijil wa daman. Magana ce ta raƙumin ta ɗan maraƙin Bani Isra'ila da raƙumin Aisha da ya ɓatar da wannan al'umma. Yadda a zamanin Banu Isra'il aka samu Samiri ya halakar da al'umman Bani Isra'ila da maraƙi, haka Aisha ta halakar da wannan al'umma da raƙumi. Layi ne ƙwara biyu ba sa haɗuwa, maraƙi ne da raƙumi. As-Samiri wa Abubakar.
Layuka ne ƙwara biyu, tafiya ce mabambanciya. Wannan Samiri ne, wannan Abubakar ne. Yadda waccan al'umma ta samu Samiri ya ɓalle mutanen Annabi Musa alaihi salam, ya ɓalle halifan Annabi Musa alaihi salam daga halifansu na gaskiya, haka Abubakar ya zama Samirin wannan al'umma, ya ɓalle mabiya iyalan gidan annabta daga bin imami na gaskiya Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Sunna ce ta Allah a cikin al'ummar su gabace mu, Samiri da Abubakar. Mu kiyaye da kyau, layuka ne guda biyu da ba sa haɗuwa. A bisa wannan saha muna iya fahimtar akwai musulunci na gaskiya na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ɓarayi ɗaya, akwai musuluncin gidan Banu Umayya. Wanda wannan musulunci na gidan Banu Umayya shine yake da aksariya sahiƙa na wannan al'umma. A nan shaiɗan yake da hidikwata ajal. A ɓangaren Ahlul Baitin nubuwa an kori shaiɗan, amma yana ƙoƙarin dawowa. Me yasa muka ce haka? A kwanukan da suka gabata, Shi'a suna dariyan al-mukhalifun akan wani kalma da suka riƙe, wadda ma anzalallahu biha min sultan. Wannan magana ita ce wa kaffu amma shajara bainahum, wadda kake jin suna cewa kame baki daga abin da ya gudana tsakanin wa? Tsakanin sahabbai. Wannan ya sa wannan makarantar ta ci baya, ina nufin ta al-mukhalifun. Wannan ya sa an tsere musu a wajen bincike, an tsere musu a wajen sanin haƙa'iq. Amma mu'sif, mu ma fa an maido muna wa kaffu amma shajara bainahum ta wata fuska daban. Dole mu ankare yadda aka ɗora ahlus sunna a bisa waccan ƙa'ida ta wa kaffu amma shajara bainahum, mu kanmu a cikin Shi'a an zo muna da irin wannan ta wata fuska daban. Kar ka auna addini ko kar ka auna gaskiya da mazaje. Ka san gaskiya, ka san wa ke kan gaskiya. Ba a sanin gaskiya da mazaje. Saboda haka a wannan farfajiya musulunci ne ƙwara biyu, musulunci na gidan na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kuma musuluncin Banu Umayya. Tare da wa kake? Muna takenmu shine ma'akum, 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 la ma'a gairi aduwwakum. Ku Ahlu Baiti Nubuwa, muna tare da ku, muna tare da ku. Ilaikum, ilaikum, la ila aduwwikum. Zuwa gare ku, zuwa gare ku Ahlu Baiti Nubuwa, la ila aduwikum, ba zuwa maƙiyinku ba. Wulayanmu da biyayyarmu mun ba da ta ga iyalan gidan annabta. Mu muna a cikin safina, ba ma a cikin saƙifa. Mu kiyaye da kyau. Muna a cikin safina, ba ma a cikin saƙifa. Mu makasa raƙumi ne, ba masu yaƙi ba ne a bayan raƙumi. Muna tsine wa Samiri na farko da na wannan al'umma, ba saranda. Wannan shine manhajinmu. Muna bisa musulunci na gaskiya na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Muna yaƙan musulunci na bogi na Banu Umayya. A wannan karan da rabuwa da aka yi a bisa wannan layi biyu, waɗanda suke miƙaƙƙu da ba sa haɗuwa, muna tare da iyalan gidan manzon Allah. Tahiyyarmu tana tunkaran iyalan gidan manzon Allah ne, ba gun maƙiya iyalan gidan manzon Allah ba ne. Ba mu yadda muka shiga layin waɗanda annabi yake yaƙa ba, da annabi rahama ke cewa, "Ana harbun liman kharabakum wa silmun liman salamakum."
Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ni yaƙi ne ga duk wanda ya yaƙi iyalan gidana, yana nuna Ali alaihi salam da Fatima Zahara salamullahi alaiha da Imamu Hassan alaihi salam da Imamu Husaini alaihi salam. Annabin rahama ya ce ni yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku, duk wanda ya yaƙe su ni zan yaƙe shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma ni zama lafiya ne ga wanda ya zauna da ku lafiya. Duk wanda ya yaƙi Ali ko ya yaƙi Fatima ko ya yaƙi Hassan ko ya yaƙi Husaini salamullahi alaihim, ya shata layi, ya ja daga da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne ce shi yaƙi ne ga wanda ya yaƙe su, zaman lafiya ne ga wanda ya zauna lafiya da suwa. Ya ummata Muhammad, mu'sif, wannan al'umma bayan tafiyar annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da cewa ɗiyar annabin rahama Fatima Zahara salamullahi alaiha ba ta ɗaga takobi ba, amma a haka suka kai hari a gidan Fatima Zahara salamullahi alaiha. Ba su kiyaye alfarman ɗakin da annabin rahama sallallahu wa alihi, saboda girmamawa, tun ran da Allah ya ce ya umurci iyalansa da sallah, ya yi haƙuri a kanta, ya share watanni 6 yana zuwa ƙofan Fatima Zahara da Imamu Ali alaihi salam, bai ƙwanƙwasa ƙofa, yana ce musu sallah ya iyalan gidan manzan Allah. Amma waɗannan kafaratul fajira suka kai hari a gidan annabin rahama Muhammadul Mustafa a ƙofan Fatima Zahara salamullahi alaiha, suka kai farmaki a gidan ɗiyar annabin rahama ba ta ɗaga makami ba. Wa harraƙu baitaha, ba ta ɗaga makami ba, suka ƙone ɗakin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Wa hataku hijabaha, suka keta hijabin Fatima Zahara ba tare da ta ɗaga makami ba. Wa mana'uha irsan nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, suka hana wa Fatima Zahara gadon annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wa sadaru nikhlataha, suka ƙwace kyautan da Allah da manzan Allah suka yi wa Fatima na Fadak, suka ƙwace. Waɗannan mutane sun zalunci iyalan gidan manzan Allah dukkanin zalunci. Bayan wannan suka kama mijin Zahara salamullahi alaiha Imamu Ali alaihi salam. Bayan wannan Fatima Zahara ta ɗaga murya tana neman agaji, aka ƙi a agaza mata. Ta ci gaba da kuka akan zaluncin da aka mata, mutane suka nuna suna cutuwa da kukan da take yi. Ta fice daga garin Madina, tana zuwa wajen gari tana rosa kuka na baƙin cikin da ke damunta. Aka je aka kashe wannan bishiyan da take zaunawa tana wannan kuka. Suka karya wa ɗiyar annabin rahama awaza. Bayan sun karya awazan ɗiyar annabin rahama, suka zubar mata da cikinta na Muhsin. Duk wannan fa ya faru ba tare da Fatima Zahara salamullahi alaiha ta ɗaga makami ba. Fatima Zahara salamullahi alaiha ta yi shahada a lokacin da take kuka a Baitul Ahzan, tana mai fushi, tana cike da damuwa da ɓacin rai, tana mai kai ƙara Abubakar da Umar. Billahi alaik. Yanzu ka yarda da hankalinka ka ɓace bayan shari'a, Ka zama lauyan wa'annan da suka zalunci Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ka zama mai kare waɗanda ke zaluntan Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ka yarda ka zama wanda annabi zai yaƙa? Ka yarda ka haɗa kaya da maƙiya iyalan gidan annabta? Kar ka ce a'a, ma daman kai lauyan Abubakar ne, ma daman kai lauyan Umar ne. Ka raba gari da ɗiyar Muhammadu Rasulullah. Ka shata layi na daga da manzan Allah annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta ƙaƙa za ka ce muna a'a? Matuƙan cewa kana daga lauyoyi na shi'an zamani masu kare Abubakar, masu kare rijali Saƙifa, to ka ja da layi, ka ja daga da manzan Allah sallallahu alaihi. Wannan zaluncin da aka yi wa ɗiyar manzan Allah, shi muke ɗaga murya a cikin ini da dare, birni da ƙauye, muna faɗa ma duniya matuƙan muna lumfasawa, fa billahi azimun babu barazanar za ta hana mu. Za mu iyar da wannan saƙon, wannan alƙawari ne tsakaninmu da Allah. Za mu ci gaba da faɗi wa duniya waɗannan azzalimai ne. Duk hargowan da za a yi a yi, duk kowan da za a yi a yi, waɗannan alƙaf da wannan hargowa da wannan murawaga wallahi ba ta sa mu ja baya daga yaƙan waɗannan maƙiya Allah, sai mun ɗauka ma Fadima Zahara fansa. Wanda irin wannan zaluncin da aka wa ɗiyar manzan Allah, ta dinga kuka a masallaci har ta kalli taron Ansar, take cewa: "Sar'an ma ahadastum wa ajalana za ihala, wa lakum taqatun bima uhawil wal quwwa ala ma atlib wa uzawil, ataquluna mata Muhammad?" Afwan. Lokacin da Fadima Zahara salamullahi alaiha ta haɗu da jerin wa'annan baƙin zalunci da muka zana, aka yarɗe Fadima Zahara salamullahi alaiha, ta ɗaga murya tana kira, tana: "Ya ma'asharan naqiba wa adadal milla wa hasanatal islam." Diyar annabin rahama ta ɗaga sauti tana cewa: "Ya ku taron masu daraja, ya ku turaku waɗanda su ne ƙarhin addini, ina masu kare, ya ku masu kare musulunci." Ta ce: "Ma hazihi al-ghamiza fi haqqi? Wani irin zalunci ne wannan da ake yi a haƙƙina? Wani irin danniya ne ɗan Ƙuhafa Abubakar ya mini? Wa sunna an zulamati." Ta ce, wace irin sunna ce wannan ta irin zaluncin da aka min? Take ce musu: "Ama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi abi yaqul, ashe mahaifina annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ashe bai kasance yana cewa ba, almar'u yuhafazu fi wulde, mutum ana kare alfarmansa da darajarsa a cikin ‘ya'yansa. Yanzu ni walakanci da zalunci da cin mutunci da kuka mini, wannan yana nufin kun tsare alfarma ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi?" Tana kuka take faɗawa Ansar wannan magana. Ta ce: "Sar'ana ma ahdastum, kun yi gaggawa ga abin da kuka afkar, kuka fara na zaluntar iyalan gidan manzon Allah. Wa ajalana za ihala, wannan miyar kuka kaɗa kun yi gaggawa." Ta ce kuma: "Walakum taqa bima uhawil wal quwwa ala ma atlib. Ga ku kuna da iko ga muhawalar da nake in ƙwato haƙƙina ga ɗan Ƙuhafa, kuna da iko, kun ƙi ku taimaka mini. Kuna da ƙarfi ga abin da nake nema, nake muhawala in samu na haƙƙina.
Amma yanzu gashi kun watsar da niya, kun ƙi agaza mini, kun ƙi taimaka mini. Ataquluna mata Muhammad? Kawai yanzu ku dinga cewa Muhammad ya mutu, sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shikenan ba za ku agaza ma iyalan gidansa ba. Haka Fadima Zahara salamullahi alaiha tana kuka a masallacin Annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, a gaban dubban sahabbai a wannan masallacin, amma bata samu wanda ya agaza mata ba, bata samu wanda ya fushi ba akan fushinta, bata samu wanda ya yunkura ya kai hari wa maƙiya Allah ba. Babu wanda ya isa ya kwance mana ɗamara, wannan shi kowaye. Wannan yaƙi da muka ɗama da waɗannan rijal maƙiya Allah, ba wanda ya isa ya kwance mana ɗamara. Matuƙan muna raye, to ba wanda ya isa. Za mu ci gaba da ɗaukan fansan zaluncin da aka wa Fadima Zahara salamullahi alaiha. Za mu dinga takaran hancin rijalin Saƙifa da ƙasƙantar da suwa, don mu samu karɓuwa ga annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Izan, yadda na farko suka yarɓe Fadima Zahara salamullahi alaiha, ake kiran mu mu ma mu bar ɗiyar annabin rahama Muhammadul Mustafa, la wallah. Haka ma wani mai waƙa ya gani, ya yi wani waƙa yana cewa, "Mal muslimuna bi ummatin li Muhammadin, kalla walakin ummatun li Atiqi. Ja'atuhum az-Zahra tatlubu haqqaha, fataqa'adu anha bi kulli tariq. Faqu'uduhum an hadhihi wa qiyamuhum ma'a hadhihi yughni an at-tahqiqi." Wannan mai waƙa yake cewa wannan al'umma ba al'ummar manzan Allah ba ce. Ya ce ba al'umma annabin rahama ba ce. Mal muslimuna bi ummatin li Muhammadin. Musulmin nan ba al'umman manzan Allah ba ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalla, ya ce ba haka ba ne. Walakin ummatin li Atiqi. Ita wannan muta jama'an al'umma Abubakar ce, ba ta manzan Allah ba ce. Dan me? Ja'atuhum az-Zahra tatlubu haqqaha. Wannan al'umma ce fa Zahara ta zo ma tana neman haƙƙinta, fataqa'adu anha bi kulli tariqi. Duk wata hanyar da za ta iya bi ta samo haƙƙinta, aka tare wannan hanya, aka zauna akan wannan hanya, aka hana ɗiyar annabin rahama ta samu wannan haƙƙi nata, aka ƙi agaza mata. Amma lokacin da Humaira, lokacin da Aisha ‘yar ta'adda ta ƙulla rundunar yaƙi, ta kirawo ‘yan iska, ɗiyan banza, ‘yan daba, ta shiga gaban ƙatta ta yaƙi wasiyin manzan Allah. Kamin ka ankara ta haɗa rundunar yaƙi over 40,000. Ɗiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta samu soji 10 ba a cikin musulmi da Abakar ya zalunta. Amma lokacin da ɗiyar Abubakar ta ƙara za ta yaƙi Asadullahi Galib, ta samu ɗiyan banza cincirin da ‘yan daba tsinannu over 40,000. Sai ke cewa, faqu'uduhum an hadhihi, zaman da musulmi suka yi suka taimaka ma Fadima, wa qiyamuhum ma'a hadhihi, tsayuwar da musulmi suka yi a tare da Aisha dan ta yaƙi Ali, aka ƙi taimaka ma Fadima ta yaƙi Abubakar, ya ishi ka tsaya wani bincike wannan al'umma wa take bi. To shine bayan mun shirya za a maida mu ruwa, wallahi ba ma komawa. Wannan haɗi ne, layi ne ƙwara biyu da ba su haɗuwa. Son Zahara, son iyalan gidan manzan Allah da kuma son maƙiyanta ba su haɗuwa zuciyar mumini. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba a lokaci ɗaya kai masoyin Fadima Zahara, lauyan maƙiyin Zahara. Inna haza la shay'un ajib. Wannan al'amari ne mai ban mamaki. Wai daga ku tsaya a bisa irin wannan yaudarar kai, ku koma salafiyan ku da Allah.
Ku bar Rafidawa su yi rafidancinsu. Addinin dai ba na gidanku ba ne, ba kayanku ba ne. Allah ne ya saukan da shi ga annabinsa, ya faɗa mana da za mu yi, wallahi haka za mu yi. Saboda sai wannan mai waƙa yake cewa wannan al'umma ba al'umman manzon Allah bace, kuma ga hujjarsa. Diyar annabi rahama ta yi kuka da shasheka, ta yi neman agajin al'ummar musulmi su kawo mata ɗauki, su kawo mata agaji. Suka zauna maga kowace hanya aka ƙi agaza mata. Amma Aisha fa tana yin kira a kawo maɗauki, a kawo ma'agaji, sai ga ta samu cincirin don mayaka. Ya ce agazawa da al'umman nan ta yi wa ɗiyar Abubakar, ta ƙyale ɗiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ishe ku daga wani dogon bincike ka gane al'umman nan wa take bi. Saboda haka na rantse da Allah da ya halicci Ka'aba, za mu ci gaba da dwaga hancin rijalu saqifa. Duk koya da za mu biya jinga hakan, wallahi za mu ci gaba. Duk gumu, duk bala'i, duk jidali, wallahi duk laƙubban da za a bamu, wallahi ba mu dainawa. Za mu ci gaba da fashe wannan gaskiyar. Matukan muna lumfasawa, matukan lahiyar muna cikin gangan jikin, wallahi za mu ci gaba da faɗi. Kuma ba za mu yadda a yaudare mu, a maida mu ruwa, a haɗa mu ƙauna da biyayya da kare maƙiya iyalan gidan manzan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya zargi wasu mutane a cikin Alƙur'ani na cewa alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Baka gani ba kai mai karatu ko mai sauraren karatu. Alam tara, baka gani ba, duk ɗaya ya zama ganin idanuwa ko na zuciya. Baka gani ba zuwa ga waɗannan da suka jibinta al'amarinsu ga wasu mutane waɗanda waɗannan mutanen gadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi a kansu. Shi annabin rahama ya ce, Fadima tsoka ta ce, ko fusata ne ya fusata ta, ka ce ka yarda an fusata Fadima. Idan an fusata Fadima, waye fusata Fadima? Ka yadda da na yadda cewa Abubakar ya fusata Fadima. To dan me zaka dawo ka ce in bashi kariya? Dan me zaka ce in ƙyale shi, in bar taba shi? Da wani dalili? Sai in shiga ƙarƙashin wannan ayan wadda Allah ke cewa alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Baka yi duba ba, baka gani ba zuwa ga waɗannan da suka jibinci wasu al'umma waɗanda waɗannan al'umma Allah ya yi fushi a kansu. Su waye? Kwattaba diyar manzan Allah ya yi fushi a kansu. Ba na shakka, ba ka shakka, Abubakar ya zalunci diyar manzan Allah, Umar ya zalunci diyar manzan Allah. In haka ya faru, hatta yi fushi da su, to ko annabi ya yi fushi da su. In annabi ya yi fushi da su, Allah ya yi fushi da su. Ashe sun shiga cikin waɗanda gadiballahu alaihim. Kuma yanzu ka maido ni ruwa bayan na kawo tudu, ka tattaro ni, ka gargado ni, ka maida ni a ruwa. La billahi alazim, ba wanda isa mu karɓi wannan gare sa. Yaushe muka zauna da kai mun kai cinikin imani ne sallama ma? Jijjiya ka ce min dan shi Allah da a haka za mu mutu wallahi. Ran kiyama za ku gane, wallahi za ku karanta kuskuren ku. Amma ba wanda ya isa ya maida mu bin wa'annan mutane da Allah ya faɗa muna. Annabi rahama ya magana. Fushin baɗi ma fushin sa ne, fushinsa fushin Allah ne. Allah na ba ka yi dubi ba zuwa ga wa'annan da suka jiɓinci wasu mutane da Allah ya fushi da suwa. Ma hum minkum, wa'annan mutane ba su daga gare ku. Wala minhum, ba sa daga wa'ancan mutanen. Izan zai zama asara, dukkanin asara. Wanda Allah ya haska ma ya san suwaye iyalan gidan manzan Allah, kuma ya yi baya-baya ya koma yana kare rijalu saqifa, ya haɗa ƙawance da maƙiya Zahara salamullahi alaiha. Wannan yaudarar kai ne.
Mumini ba zai so Fadima ya so Abubakar ba, mumini ba zai so Fadima ba ya so Umar. La wallah, haka ba zai faru ba ga mumini. Allah bai sa ba a zuciyar wani mutum zukata guda biyu, ma'ana ba za ka so iyalan gidan manzon Allah ba, ka so maƙiya iyalan gidan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata kansu. Dolinka ne ka yaƙi wa'annan maƙiya Allah, ka tafi a bisa manhajin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Menene manhajin Ali alaihi salam? Kamar abin da yake faɗa a cikin Nahjul Balaga a huɗuba na 33, yana magana kan Quraysh na irin zalunci da babakere da suka musu, yake cewa: amma wallah wa in kuntu lafi saqatiha hatta tawallat bi hazafiriha ma ajastu wala jabunt, wa inna masiri hadha lamisliha fala anqubanna al-batila hatta yakhruja al-haq min janbihi. Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana faɗa mana manhajin da yake riko game da Quraysh, game da rijalin Saqifa. Yace na rantse da Allah, in kuntu lafi saqatiha, lalle na zamo da na kasance ni ni koro Quraysh, ni ne wanda ya taso su a gaba da takobi tun a jahiliya, hatta tawallat bi hazafiriha, duk cikan Quraishu, duk yawansu, da takobi na suka shigo addini, ni ni gargado su, ni kawo su musulunci. Ma ajastu, Ali ya ce ban gaza ba, wala jabunt, ban yi tsoro ba, wa inna masiri hadha la misliha, wannan yaƙin da nake da su a yanzu bayan Annabi rahama, irin wancan yaƙi ne da na yi da su a baya lokacin izo saƙo Alƙur'ani. Fala anqubanna al-batila, Ali ce wallahi sai na ɓarke cikin ɓanna, hatta yakhruja al-haqqu min janbihi, har sai na hiddo gaskiya daga gefen ɓannan. Zan ɓarke cikinta sai na fiddo gaskiya daga gefenta. Wannan shine manhajin Imam Ali. Imam Ali alayhi salam bai sallama ba, ya faɗa mana manhajinsa shine yaƙan rijalin Saqifa, yaƙan maƙiya Ahlul Baiti nubuwa, yaƙan maƙiya Zahara. Yace ya rantse da Allah, duk da cewa ni ne ni koro Quraishu da takobi na suka, duk da yawansu suka shiga addinin musulunci, kuma a wannan hali ban gaji ba, ban yi tsoro ba. Wallahi za mu ci gaba da haka, ba za mu gaji ba kuma ba za mu yi tsoro ba. Wallahi babu mai jan idon da ya isa ya hana ɓacin Abubakar. Ba shi, ba wani mai jan ido, kuma ba wani da aka ga ya kai ya ƙure da isa ya ce muna mu tsaya, mu tsaya. Addinin mu ba naka ba ne, kana da iya inda zaka tsaya. In mun ga ƙi, za mu samu kanmu ranar kiyama cikin layin wa'inda ke cewa rabbana innana ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. In mun ka ƙi, za mu tashi ran kiyama cikin wa'inda ke cewa ya mai renonmu, mun yi ɗa'an shugabanninmu da manyanmu, sun ɓatar da mu hanya. Ka nuna muna kada mu bi wa'inda Allah ya fushi da su, sun ɗauko mu, sun koro mu, sun samu mun zama lauyan Abubakar da Umar. Kar ka yadda ka zamo haka. Iya mutum da kai rayuwar duniya, duk da ya so ka, wallahi ba zai raka ka kabari ba. Duk bala'i da ƙiyayyarsa da kai, wallahi bai kashe ka. Bai da wuta, bai da aljanna. Abinda nake ƙauna ga a rayuwa na babu shi a hannunsa, bale ya riƙe. In ma rayuwar ta a hannunku take, in dai sai mun bi Abubakar, to ka jara abin ka da ka bari mu wani sahiya. Billahi alazim, babu wanda ya sayo dare mu duniya Allah a yau da wasu kalmomi na London mu daga kafa ga wannan layin. Wallahi alazim, matukan ina shida ina da lahiya a duniya Hausa na ida wannan saƙon. Sai Ali alayhi salam yake cewa A cikin ida wannan kore Quraishu da daga da Quraishu, yake cewa ban yi tsoro ba, ban gajiya ba. A haka za mu tafi, wallahi ba za mu gaji ba kuma ba za mu yi tsoro ba. Babu mai jan idon da isa ya ba mu tsoro, ya muna hargagi mu tsaya, ba kai sa ba. Kawai mu sojojin Fadima Zahra ne, kuma kwattaɓa ta ya shiga uku. Za mu ci gaba da lakutan hancinsa, ko duk duniya ta zama mabiyansa, masoyansa, masu ƙaunarsa, sai mun gwada ma duniya munafuki ne, maƙiyin Allah ne, azzalimi ne, ya zalunci iyan Muhammadu Rasulullah. Wannan shine manhajin da za mu tafi akai. Allah, idan ba zan yi haka ba, Allah kar ka bar ni a raye. Wannan kaɗai zan iya rayuwa a kansa, wa rabbil Ka'aba. Ali alayhi salam a ƙasa kaɗan inda yake tawbih ga wanda suka mai tawaye na Quraysh, yake cewa mali wa Quraysh, me ya haɗa da Qurayshawa, me na musu? Wallahi laqad qataltuhum kafirin, na rantse da Allah na yaƙi Quraysh suna kafirai, suna kafirai na yaƙe su. Wala uqatilannahum maftunin, kuma wallahi sai na yaƙi Quraysh suna abin fitinuwa. Yanzu shigo addini sun fitinu, wallahi sai na yaƙe su, inji Ali. Wa inni la sahibuhum bil ams, ni ɗin dai ne wanda ya yaƙe su a jiya suna kafirai, yau ma a cikin musulunci ni zan yanke ƙaunansu. Kama ana sahibuhum al yau, kamar yadda a yau ɗin har yau ni ne wanda zai buge su takobi sai sun komo ma gaskiya. Ali alayhi salam yana faɗin wannan lokacin da kwamandan yaƙi al'amiriya Aisha al-Humaira ta ɗebo ɗiyan banza, ‘yan sara suka, ‘yan daba, tsinannun albarka, ta shigo gaban ƙatta munafuka, ta zo wurin yaƙin halifan manzan Allah Ali dan Abi Talib alaihi salam. A wannan lokaci Ali yake faɗi manhajinsa game da rijalul Siqifa, wa'annan Quraishi ɗin, yake cewa babu sassaci, babu ɗaga kafa, zai yaƙi su, mu ma za mu tafi a bisa manhaji na Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Me yasa? Idan ahlul baitin nubuwa suka kira akan a neman agaji, baka agaza musu ba, kai zaka je wutan Allah ne. Fadima ta yi kira, ta faɗa an zalunce ta, kuma ta nemi a agaza mata. Wani irin gudunmuwa ka ba da don ka gyara tsakaninka da Fadima Zahara, don ka samu shiga a gun babanta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, don ka zan shi'an Ali na gaskiya ba na bogi ba? Fadima na kira akan an zalunta ta, bar duniya tana addu'a akan Allah ya ƙwace mata haƙƙinta ga Abubakar da Umar. Ka koma ka wa Fadima yankan baya, ka zaka kana gargaɗa al'umman manzan Allah, kana ce su girmama Abubakar. Ka yi wa Fadima yankan baya, ka koma kana gargaɗo al'umman manzan Allah, ka ce su girmama Umar. Ga annabi na cewa ni yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku, sun kai hari gidanta, kai ka zauna lafiya da su, kuma ka ce tsira kake so. A'a, ba tsira kake so ba, kana da son ka samu natsuwa da hutawa a duniya. Domin a yau rafidanci ya yi tsada, rafidanci ya yi tsada, sai wanda zai ɗau juriya da haƙuri, wanda ke da yalwan ƙirji, wanda yake faddala gaskiya akan komi, wanda bai tsoron zargin mai zargi, shi kaɗai ne zai tsaya kan hanyar Allah. Amma shi ɗan ɗin da aka kora a Shi'a, wallahi ya dawo, kuma yana nan zai yi aiki ko ya fara aiki. Saboda haka in imaman, in iyalan gidan manzon Allah suka yi kira, to dole ka ne ka ansa. In ka ji ka ƙi ka ansa, makomanka wutan Allah ne. Kamar yadda Imam Husaini alaihi salam yake cewa, man sami'a wa'iyatana, duk wanda ya ji ƙwallowanmu, duk wanda ya ji ƙwallowanmu muna neman agaji, mu iyalan gidan manzo Allah, summa lam yujibna, sannan bai karɓa muna ba, kabbahu Allahu ala wajhihi fi nari jahannam. Wannan mutum Allah zai kifa huskansa a cikin wutan jahannama.
Ka ji hargowa da ƙara da kira na iyalan gidan manzon Allah suna halmin nasirin yansuruna, a ce baka agaza musu ba, to sai Allah ya kifan da hancinka a wutan jahannama. Wannan ruwa ya zo a cikin Al'amali, wanda na naƙalo shi a cikin Min Fiqh Zahara na al-Marja'uddini al-A'la ar-Rahil al-Imam Sayyid Muhammad al-Husaini ash-Shirazi quddisa sirruhu. Daga maganganun da Fatima Zahara ko a'immatul Ahlul Bait alaihi salam suka yi akan haɗari na kaji da'awansu suna nema a agaza musu akan maƙi ka ƙi agaza musu. Akwai abin da ya faru tsakanin Amr bin al-Qais al-Mushriqi, ya ce na shiga akan Imam Husaini alaihi salam, ni da ɗan Amina, yana daga cikin benen Bani Maqati shi Imam Husaini. Muka yi sallama, faqala lahu ibn ammi, sai ibn ammi din mai ba da labarin ya ce, sai ce ma Imam Husaini, ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah, hadha alladhi ara al-khidab aw sha'r. Yace wannan abin da nake gani, shin lalle ne kai ko gashin ka ne a haka? Yace mai khidabu wa shayb ilaina Bani Hashim yu'ajjil. Yace hidab, yin lalle da hurhura zuwa gare mu mu Banu Hashim suna muna gaggawa zo muna. Sai Imamu Husaini da ya suka mai wannan tambaya ya ba su wannan ansa, sai ya karkata ya kalle su yana cewa ji'itu ma litansurani, kun zo dan ku taimaka min ne? Sai ɗayan ya ce inni rajulun kabir, ya Imam, ni mutum ne babba, kabira sin, mai girman shekaru, na tsufa, kasiru dain, ina da ya bashi da yawa, ana bi na bashi. Ya ba da uzurinsa, ya ce gani na tsufa, ni ban iya taimaka ma, na tsufa, ina da ana bi na bashi da yawa, kasirul iyal, ina da iyali da yawa, wa fi yadi bada'i'un linnas, a hannuwana akwai kayayyakin mutane, wala adari ma yakun, ya in ta kaya ya zai kasance, yalla ana iya kashe ni, ban san yadda za a mai da kayan mutane ba. Wa akrahu an udhi'a amanati, ina kyaman in bata, in walakantar da amana da al'umma ta bani. Wa qala lahu ibn ammi misl zalik. Da Qais, da Amr bin al-Qais ya fada ma Imam Husaini haka, shi ma wannan dan ammin nasa shi ma ya ba Imam Husaini irin wannan uzurin. Sai Imam ya ce musu fantaliqa, ku cira ta, ku tafi, fala tasma'a li wa'iya, kar ku yadda ku ji karata, kar ku kuskura ku ji kirana, wala tariyali, kada ku ganni, wala tariyali sawada, kada ku ga baki na, alama ta, ku yadda ku gani. Fa innahu, domin yadda maganan yake, man sami'a wa'iyatana, duk wanda ya ji ƙaranmu, ya ji kiranmu, muna neman agaji, aw ra'a sawadana, ko ya ga baƙinmu, falan yujibna, bai karɓa muna ba, walan yamna'ana, walan ya inna, bai taimaka muna ba, kana haqqan ala Allahi azza wa jalla, irin wannan mutum haƙƙi ne akan Allah wanda ya ɗaukaka an yakubbahu ala mankharihi fin nar, haƙƙi ne akan Allah wanda ya ɗaukaka ya kifar da fuskar wannan mutum ko hancin wannan mutum a cikin wutar Allah subhanahu wataala. Idan Fadima Zahara salamullahi alaiha ta yi kira, ta nemi agaji, kuma ta kai ƙara ga Allah akan ita abin zalunta ce. Za ka haɗa ƙawance da maƙiya Fadima Zahara ko za ka taimaka ma iyalan gidan manzon Allah? Ka yarda ka shata daga da Annabi rahama, ka so waɗanda suka yaƙi Fadima ɗiyar manzon Allah, ko ka yarda ka yi bara'a da maƙiya Fadima Zahara, ka ba da wulaya ga iyalan gidan manzon Allah? Daman ka ce, mas'ala ce ta wuta da aljanna, ka zaɓi abin da ya maka. Mas'ala ce ta wuta da aljanna, kar ka yi dama, kar ka yi hagu, ka zaɓi abin da ya ma.
Ko dai ka haɗa, ka kai kayanka, ka ɗama alaƙa da maƙiya Fadima Zahara salamullahi alaiha, Fadima ta barra da kai. Annabin Allah ya barra da kai, Allah ba ruwan shi da kai. Ko ka ƙi maƙiya Zahara salamullahi alaiha, duk tulinsu, duk manƙabobin bogi da aka tsura musu, wayannan ƙattan na Saƙifa, mutanen banza, duk ka watsar da su, ka bi diyar manzan Allah don ka samu tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Ka rufe kunnuwanka da duk abin da za a faɗa maka, kar ka yadda wani ya fitinar da kai akan addininka. Duk tsiya bai raka ka kabari. In ajalinka bai iya kashe ka. Abincinka ba a hannunsa yake ba, ruwan shanka ba a hannunka yake ba, ba a hannunsa yake ba, ba shi ke baka oxygen ɗin kake shaƙa ba. Wallahi kar ka bar Allah dan wani. Zai kai ka ya baro, ka samu kanka ranar kiyama a layin maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya Fadima Zahara, saboda a duniya ka zama lauyan Abubakar ɗan Kuhafa, a duniya ka zama lauyan Umar bin Khattab, a duniya ka zama lauyan wanda suka zalunci iyalan gidan manzan Allah. Kai yaƙi ne ga manzan Allah, ran kiyama zai ƙararka gaban Allah. Ya za ka yi idan alƙalinka ne mai maka shari'a? Kai da mai cetonka ne ke jayayya da kai ran kiyama, ya za ka yi? Kai ka san taka ta ƙare. Saboda haka mafita, tudun dafawa shine haɗa alaƙa da biyayya ta ido rufe ga Fadima Zahara salamullahi alaiha. Ka manta da duk wani tsinannen da ya zalunci Fadima Zahara, duk yawan ma'agazansa, duk yawan lauyoyinsa, ka yi watsi da su, ka bi gidan manzan Allah, ka hau jirgin tsira don ka tsira ranar kiyama. Na rantse da Allah, da wanda bai dafa ma Zahara ba sai ya halaka. Haka a nan nake son dakata saboda wasu uzuro, na ji murya na yana abin saboda mura. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن قولي تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربا يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. Da inayan Allah, insha Allah, za mu ci gaba da kawo muku muhadarori daban-daban in Allah ya yarda a cikin wayannan kwanuka na shahadan diyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara, ina neman addu'a ga 'yan uwa muminai, kamar yadda mu kanmu muna saku a cikin addu'o'i wannan shekara wanda zai ƙare, da fatan Allah subhanahu wata'ala, yadda Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana ƙarshenta muna da lafiya, ya gwada mana ƙarshenta ya kare mu da imanin mu, ba a fitinar da mu ba daga imanin mu. Babban abin da muke fata ga Allah, shekara mai zuwa ma ya kare mana imanin mu, kada mafitina su sace mana imanin mu, kada waɗanda suke sanan imani su zare mana imanin mu. Allah ka hana a ja mu a kai mu gidan Abubakar. Allah ka hana a maida mu sojojin Abubakar. Allah ka bar mu a matsayin sojojin Fadima Zahara, komi kunci, komi wahala. Allah, duk yadda ake rabon laƙubba, Allah ko za a goga shi a gosu nan mu, Allah gar ka samu na jin tsoron hakan. Allah ka ba mu juriya da dakewa na tsayawa akan gaskiya, ko da kowa ya bata baya, Allah ka hana mu juya mu barta. Allah ka kashe mu, ka rayar da mu haka in za ka rayar da mu. Allah ka kashe mu a haka, mu tashi a haka, shine fatan mu ga Allah subhanahu wataala. Kuma har yanzu so yin amfani da wannan dama in ƙara tunatar da ƴan uwana na addinin musulunci da gaske wannan aiki na wannan ginin makaranta din har yanzu yana nan, kuma aikin kusan kamar yayi tako-tako. Saboda haka har yau muna neman agaji da musa'ada ga masoya iyalan gidan annabta domin mu ga cewa wannan mashru'u din ya samu kai gaci, mu ga wannan mashru'u din ya samu cika kamar yadda muke nufi, muke kwarare. Wannan kuma abu ne mai sauƙi ga Allah. Da fatan Allah subhanahu wataala zai sa masoya ahlul baitin nubuwa za su sake nazari su fi ƙarfin shaidan akan wannan mas'ala na wannan mashru'u din. Yanzu ba su manta wannan mashru'i ba. Da gaske muhimmi jiddan jiddan ka zama ka ba da gudunmuwa ko ka ba da agaji. Wannan zai faranta zuciyar Zahara salamullahi alaiha, domin a karantar da tatanciyan aƙida wadda take zauna take nunawa al'umma suwaye ahlul baitin nubuwa, kuma ta koyar da al'umma gaba da ƙiyayya da turjiya da naƙiya ga duk wanda ya saba ma iyalan gidan manzon Allah. Wannan shine hadafin mu. Idan akwai mai taimaka mana dan Allah, to muna neman agajinsa akan wannan mashru'i ne. Saboda wannan yake cewa qul ya zal astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul: Daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Lil khaljar ya bab rasulillah fi amanillah.